Alaikum masu sauraro, barkamu da shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da danna mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da za a ɗaura auren ranar Lahadin sama, wanda hakan ya zama kwana 12 kenan daga ranar. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Hakan ma don su Baba Habu sun nemi a bar shi a hakan ne. An rabu cikin raha sosai, wanda har daɗin ya ƙara wata ƙima sosai a idonsu. Inda ba su bar gidan ba sai da aka yi musu sallama da inna, ita ma aka sake ba ta haƙuri. Tsawon kwanaki 4 kenan kafin maganar ta tsaya akan haka. Amma Samiha kuma kuwa tun a kwana biyun da ta fahimci hakan, kayanta ta ɗiba guda biyu ta sanarwa inna ta wuce gidan Anti Maryam. Ganin da Anti Maryam ta yi mata har da kayanta ba tare da ta aika ta zo ba ya ɗan bata mamaki, amma ta san halinta, kawai ta rabu da ita. Kwana 4 Usman ya zo ya kiranta, in ji Baba Habu, tare suka ɗunguma da Anti Maryam ɗin. Duk abin da ake yi tana jiyo inna da Anti Maryam ɗin suna hirarsu. A wani lokacin takan ji Anti Maryam na faɗin sunanta, amma bata fahimci ko me ake cewa ba, balle ta saurara. Sai a daren ranar Baba Habu yake mata bayani, shi kan Baba Habu a lokacin har rarrashinta ya dinƙa yi. Shiru ya tsala, dare ya tsala. Cikin talatailin daren duk amma idonta biyu ko alamun barci, ita kam tsoro ne ma abin ya cika zuciyarta. Wai babanta da kansa ya amincewa auren Samir, to me yake faruwa da su ne haka? Bayan ta san tun tashinta iyayenta duk wani abu da zai shafi mutuncinsu ba sa ƙauna. Amma sai gashi yau saura kwana 10 cif a ɗaura mata aure da wanda iyayensa suka zo har cikin gidansu suka ci mutuncinsu. Ta rufe ido sosai, to amma auren Samir ya zame mata dole tunda babanta ya furta. Ita kan bata san yadda za ta yi da su mami ba a rayuwarta. Ta yi ajiyar zuciya, kuma Samir ya yi hatsari kuma har yau ba shi da lafiya. Take ta ji kawai wata gajiya ta taran mata a tare da ita. Duk jikinta ya sanyi, ta sake runtse ido, ta ce Allah, Allah ka ba shi lafiya. Ta faɗi hakan ba tare da ta san sanda bakinta ya faɗa ba. Ita da Anti Maryam suka je Malumfashi, kwanan su 2 suka zagaye dangi. Malam Babba ya sa aka rubuce mata Alƙur'ani mai girma ta shanye. Daga bisani Inna ta iso suka wuce Bunkure. Anti Maryam kuwa ta dawo gida, ita dai Samiha ido ne kawai nata, sai yadda aka yi da ita tamkar wata wadda aka tara gajiyar duniyar nan, komai cikin sanyin jiki take yin sa. Malam Babba ma ya mata nasiha iyayenta, ya ce dama haka shi aure yake, ba ta yadda baya zuwa. A can Bunkure ma duk wani abin tsarin jiki har ma da na kyautatuwar jiki na an yi mata, ita dai sai dai ta kalla, babu kuma zancen gaddama. Gadon da innarta ta gada gurin kakarsu duk a ranar inna ta haɗo akan komai aka saida. Alhaji Aminu ya kuma ƙara zama cikakken uba, domin tun zuwansu Dubai gurin Musbahu ya gano wani gado da ya yi wa Aisha sha'awa, sai gashi shine ya koma ya siyo shi ga Samiha. Shi ma Baba Habu sai gashi babu wanda ya san tun yaushe yake ajiyarsa, ya nuna bajinta ta uba ya bawa kowa mamaki, domin dai dama shi ya daɗe da riƙewa a ransa cewa ko cewar mai kwarmin ido da wuri yake fara hawaye. Anti Maryam, Anti Amarya Amin, Anti Amarya matar Alhaji Aminu da ita ake komai, ya kasance gidajen biyu duka a cikin zirga-zirga suke, wanda Baba Habu ya ƙara tabbatarwa samun Alhaji Aminu a yanzu sai an to irin su a yanzu sai an tona. Duk wani abu da ya shafi kayan kicin Anti Maryam ita ta yi shi, yadda ta iya shiga ta ɓulle a cikin Kano ko a cikin garin Kano ko ɗan Kanan sai haka. Musamman da yake tana da ƙawaye gogaggu, tana jin Samiha tamkar ta maishe ta ‘yar uwarta ta ciki ɗaya wadda ta fi son babu ko tantama a baɗini da zahiri ta kasance haka. Bayan dawowarsu da kwana 2, Anti Maryam da kanta ta zo ta tafi da ita gidanta domin akwai masu gyaran jiki da ta gayyato. Ta san hakan, ta san ta kan komai, don haka ko ina sai da aka gyare Samihan tas. Samiha har kuka ta yi don irin abin da wata ƙawarta ke kawowa tana tsiye Samihan tana sha shi ke ba ta haushi. Aisha ta je har sau biyu bata tarar da ita ba a lokacin suna Malumfashi. Shi yasa yau tana zaune tana tunanin ta ji ana an ta ji dai akalla ana cewa yau sauran kwana 5 ɗaurin aurenta, amma ita ko ƙawarta bata gani ba, ballantana Ta san ko ta sani ma. Anti ce ta leƙo ta sanar mata cewa ana neman ta a waje, wai an ce abokin Samir ne. Gabanta ya faɗi, rabonta da ta ga Samir ko wani abin da ya dangance shi an kusa wata 2. Zuciyarta ta rinƙa bata shi ɗin ne, tsoro ya kama ta ya cika ta. Har sai da anti ta sake shigowa tana yi mata magana. Ta kalli anti, idonta ya cicciko, ta ce, "Ni anti kawai a bar ni. Tunda dai auren ya za a yi su ƙyale ni, in aka yi ya gani ni ba zan je ko ina ba." Anti Maryam ta hau salati ta ce, "Ke dai har yau zuciyarki bata sadu da ba ki bar wa Allah ikonsa kinki." Cikin muryar kuka Samiha ta ce, "Ni kawai Samir ɗin ne kar ya gani." Anti Maryam ta saki ido da baki tana kallon ta ce, "Ki ce auren 'yar burin burin za a yi kenan. To ai aka ce miki ba shi ba, abokinsa ko?" Da ƙyar ta lallaɓa ta ta fita tana, "Wallahi yanzu zan dawo." Anti Maryam ta ce, "To kawai." Dr. Shahid ta samu har ya ɗan fara ƙosa da jira, yana duba agogonsa sai gata ta fito sanye take cikin doguwar riga har ƙasa. Sai guntun hijabin ta iyaka faɗa, ta yi kyau sosai, shigar ta karɓe ta. Tamkar ita ma maman Samir ɗin ce ta haife ta. Haka kuma tun fitowarta jikinta bai bata Samir ɗin ne bane, don haka kai tsaye ta iso gurin Dr. Shahid. Sun gaisa, yake mata bayanin ya je gurin Aisha bai same ta ba, dama kuma akwai ragowar abubuwan da zai kai mata wanda ita Aisha ta rubuta suna buƙata, shine ya zo nan ko suna tare. A hankali take masa bayanin Aishar ba ta zo ba. Dr. Shahid ya zuba mata ido yadda take magana da ƙyar tana shirin yin kuka, ya gane dole ta dinka rikitawa Samir ƙwaƙwalwa. Yarinya ce sosai, natsuwa ce kawai Allah ya bata, sai dai ka dinka yi mata kallon kamar ta fi shekarunta. Dr. Shahid ya girgiza kai ya ce, "In shi kenan." Ya miƙo mata bandil na kuɗi a leda ya ce, "Kuma da akwai kaya a bayan mota, idan ta shiga ta turo a kwashi." Sannan ya tambaye ta ko da akwai sauran wani abun da suke buƙata, ta girgiza kai, ya lura ba ta son yawan magana, don haka ya ƙyale ta. Suka yi sallama da cewar zai dawo zuwa gobe idan Aisha ta zo, don haka ita ma a nan za ta zo. Nan Aisha za ta zo. To daman dai shi Alhaji Tajuddin Idris Dadi kenan ya nemi shi akan irin haka. Mamaki yana ranta, amma ko bayani bata yi wa Anti Maryam ba sai gab da magarba da su Aisha ɗin suka iso tare da ƙawayenta da ƙannenta Asiya da Umma, har kuma da kayansu sun yinin gidan gurin rabon katin IV, daga bisani suka runtumo nan. Har daren da za su kwanta Aisha na ƙara yi mata bayanin yadda abin yake tafiya. Ita dai Samiha kallonta kawai take yi. Ta fito da katin tare da kayayyaki da za su sa, wanda wani Alhaji Aminu ne ya musu tare, wani kuma Aisha ce cikin kuɗin da Dr. Shahid yake kawo musu ta shiga kasuwa ta kawo musu. Ta ce, "Kai sister, ina son abota irin wannan. Duk wannan abin da ake yi har yanzu shi mai gaba ɗayar fa Samir bai iso ƙasar ba. Amma kin ga wannan abokin nasa kullum yana kan hanyar gidanmu akan haka. Tun fara abin iyakar ƙoƙarinsa yake riƙe da komai." Samiha ta zuba mata ido tana kallon ta, ita ma tana mamakinta. Itan bata gane yadda take mata ba kenan. Aisha ta fito da atamfa mai ɗauke da hoton Samiha a jiki wanda ta ɗauka a ranar suna Anti Maryam, diyar da Anti Maryam ta haifa kenan. Tana nuna mata ta ce, "Kin ga wannan sau biyu yana kawowa in gani ta yi yadda ake so, wannan ce ta yin ita ce za a da yawa za a rarraba." Samiha kawai ƙara zubewa ta yi, ita duk abin ma ya fi ƙarfinta. To wannan kenan. Cikin gidan kaf babu wanda ya san da cewar da zancen yiwuwar auren Samir, hatta mamin da kanta, illa iyaka ta ga ta ko ina an shiga garan gida. Hatta gidan baƙi da yake opposite ɗin nasu shi ma Daddy ya zuba ma'aikata masu gyaran sa. Sashin Samir kuwa gaba ɗaya sai da aka canja masa tsari. To mamin dai ta san ana yi musu gyara kusan duk shekara, amma ba kamar wannan ba, domin yadda ta ga Daddy na barin kuɗi a cikin gidan ta san ya zarce gyaran duka shekara. Zuciyarta da zargi iri-iri take tambayarsa, amma ya sanar da ita kawai Samir ne zai dawo wani satin. Mami ta riga ta san yadda Samir ɗin yake a gurin mahaifin shi. Shi yasa bata ba ranta komai ba, amma duk da haka ta sake fahimtar yaron ya ƙara ƙarfi a zuciyar ubansa. Gida ya kaure tsakanin Mami da 'yan uwansa, wanda har ya sa Mami ta manta da abin da ya baro da ita daga Germany. Lubna kuwa tamkar ta yi ɗan ƙaramin hauka don daɗi. Ta.
Kutsa ta yi wa Mama Sauda waya zuwa Kaduna ta sanar da ita dawowar Samir. A kunye-kunyenta har gidan gyaran jiki da ƙafa da gashi ta sani sai da ta je ta sa aka yi mata. Duk dai akan dawowar Samir. Mama Sauda dama ta ɗan kwana biyu da tafiya, don haka tana jin wayar Lubna ta yo shiri ta taho. Duk wani tsari da shiri sai da Dadi ya kusa kammala da shi, domin hatta katin aure ya fita. Duk inda za je tsakanin danginsa na mami, 'yan uwa da abokan arziki, kusan kowa ya isa gare shi. Hatta Kadunan ya aika, saɓanin da aka yi samu ranar da Mama Sauda ta taho a ranar katin ya isa. Don haka ita ma bata san da zancen auren ba har ta iso. Dadi ya nufi Germany ana sauran kwana 6 ɗaurin aure. A ranar da ya saukan, Samir ya bar asibitin da yake zuwa wani shiryayyen ƙaramin flat house. Wanda Dadi ya siya da sunan Samir ɗin, da wani ba wani babba bane ba, amma tsarin sa ya matuƙar burge Samir ɗin. A daren ranar Dadi yake shaida masa halin da ake ciki tare da zube masa katin ɗaurin aurensa guda biyu. Jikin Samir ya yi sanyi sanyi, cikin sanyin jiki Samir ɗin ya janyo ya fara dubawa. Dadi ya ci gaba da cewa za mu wuce jibin da yammaci domin ranar Lahadi ya kama ɗaurin auren. Mun gama magana da Dr. Sen. Idan an ɗaura upper week za ku dawo tare da Samiha nan a ci gaba da duba lafiyarka. Don haka a wannan gidan na siya da sunanka, ko bayan raina cikinsa ne za ka zauna idan ka dawo, ba asibiti ba. Dakta zai dinga zuwa nan yana duba ka. Dadi ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba. Akwai buƙatar a siyi kayan sawa na yarinya wadda za ta yi amfani da su a nan, domin can iyayenta sun hana a yi ko da zani ɗaya, don haka shi ma a goben za a kammala da wannan. Samir bai gane a yanayin da yake ciki ba, don haka hawaye kawai ya ji yana ji na farin ciki, wanda rabansa da hawaye a fuskarsa ya jima. Ya kwanta nan gaban Dadi ya masa godiya. Dadi har dafa kansa yayi, ba komai, kai ma Allah ya yi maka albarka. Farin ciki ya ɓoyuwa a gurin Samir ɗin, bai san yadda zai misalta ba. Daga nan kuma ya ɗan nutsu har da ɗan tsoro a fuskarsa. Dadi ya fahimci sauyawar, ya tambaye shi cikin sanyin jiki ya ce, to Dadi, mami fa? Dadi ya yi numfashi ya riƙo shi ya ce, Samir, maminka za ta so duk abin da kake so, ni na sani. Ko ba daɗe ka kwantar da hankalinka, babu komai, ka ci gaba da farin cikinka kaji. Samir ya kaɗa kai. Dadi ya ce yauwa. Ya dubi agogon da ke jikin bango ya ce, ka je ka kwanta. 10 ta yi, idan babu wani dalili ba na son ka dinga wuce 10 ka kwanta ba. Samir ya amsa ya tashi ya shige ciki. Dadi ya bi shi da kallo. Hadisi ne guda na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zuciya dai an gina ta ne akan son mai kyautata mata. Samir bai san musu ba ko wani gajiyawa ba a gurin iyayensa, hakan ya sa zuciyarsu ta kafu a kansa. Dadi ya lumshe ido ya tuna can wani zamani da ya shuɗe abin da mahaifinshi yake yawan gaya mishi, yana cewa, Taju, Allah ya albarkace ka, kai ma Allah ya baka mai yi maka. Dadi ya buɗe ido ya murmushi ya shiga yi wa mahaifinshi addu'a. Idan ba dan Dadi da kansa ya sanar masa da aurensa da Samiha ba, da tuni ya ƙaryata. Wai Samiha zai aura da gasken kuwa shi ɗin ne? Ya fi so ya farka daga barcin da ya ganshi, ya fi so ya farka ya ganshi yana barci a gadon asibitinsa. Amma ina, komai zahiri yake ganinsa. Ya dinga kallon katin ɗaurin auren yana karanta, ya zo kan sunanta, Samiha Abubakar. Full name ɗinta kenan. Ya faɗa a ransa yayin da ya hango ta a cikin katin tana dariya, shi ma ya dinga dariya. Daga can ya sauke katin ya dinga murmushi yana buga katin a kansa, yana ƙara ganin wautarsa, ya ƙara tabbatarwa da ransa yana son ta. Tsawon lokaci rabon da ya ganta, har zamansa a asibiti babu wani abu da ya gani wanda yake da alaƙa da ita ko ya jibince ta, amma kullum ya tashi sai ya ji ya ƙara son ta. Washe gari da ƙarfinsa suke komai tare da Dadi, wanda har ya dinga ba wa Daɗin mamaki. Duk wata sutura da kayan ƙyalƙyali an haɗa, musamman da su yake suka samu wani matar wani ma'aikaci Dr. Anwar, wanda asalinsa Hausawa ne, aiki ne ya zaunar da su a Germany. Ita ta haɗo musu yawancin kayan a matsayin kayan lefe da muke faɗa. Amma ita ma a saboda rayuwar can ta zame musu jiki, yawanci su duk kayan 'yan matan da ke can ke rayuwa da su, su ta dinga kwasar mata, wanda a nan ɗin za a bar su. To da safen ne ranar Alhamis jirgin nasu ya sauka a Najeriya. Gaba ɗayan TI Magarya Company ranar hutu ake yi a dalilin saukar manajan darakta Samir Tajuddin Idris Magarya. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.